Ta'ala ya ce wa laqad taraknaha ayatan, haƙiƙa mun batta matsayin aya, wato alama wadda ya kamata masu hankali su lura. Shine sai Allah ya ce fa hal min muddakir, akwai mai lura, akwai mai wa'azantuwa ga irin wannan tu'annaci da cin mutunci da jama'a Annabi Nuhu suka so su yi ma Annabi Nuhu. A ƙarshe Annabi Nuhu ya roƙi Allah, Allah ya taimaki Annabi Nuhu ta hanyar tserar da shi da mutane ne a cikin jirgin ruwa, aka halakar da maƙiya Annabi Nuhu, maƙiya da'awa Annabi Nuhu. Anya ba mai wa'aztuwa da wannan labari matsayin shi na mai hankali? Anya babu abin lura ga masu lura daga cikin mutane masu hankali? Amsa Allah akwai. Akwai? Eh, akwai. Yanzu ku dibo ɗazun da muka yi ta maimaita ayar can ta addu'a da Annabi Nuhu yayi. Ai duban muhimmancinta da kulawar da Allah ta'ala ya bata a lokacin da Annabi Nuhu ya roƙi Allah da ita, ba shi na sa muka yi ta maimaita ta ba. Kuma muka yi ta nuna cewa duk lokacin da za ka gamu da jarabawa ta ansa ka gaba, huta da zuwa wurin bokan kowa ko mallamin cibbu, samu wani kwayi ka shigi kai raka a biyu ka kodu ƙoha, rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun fantasir. Mai gida ne ya min korar gayya shekarar muka za haka kawai ya ce in ta in kama harkata, shi dai ya gaji da zama da ni. Babu irin hitan gada haka wa yaron gida da mai gida. To ba duk wani tunani da shi ɗin zai aza ka ƙyale shi, zo dinga yana fila kuma gehe. Rabbi inni maghlubun fantasir, shekara ta 10 ƙarƙashi ne Allah ko 15, yanzu ya koran babu sallama kirki. Rabbi inni maghlubun fantasir, wa haka yi ga addu'a mai gida. Kaga yadda Allah zai kwato ma. Allah sai shi kwato maka. Baka te kana ta bin da sisa shi dan ba, yi kaza yi kaza, kuma ga Allah. Ko wataƙila uwar gida ce saboda ɗaya yayo amarya, irin ɗabi'a ga ta maza ko sai waɗanda Allah ya kare shi ta gwada mata.